Shidda ne za a yi.
Okay, na shida? Na'am. Akrim bi qaumin akramul qur'ana wahabu lahu al-arwaha wal abdana qaumun qad ikhtara al-ilahu qulubahum litasira min garsil huda bustana zuri'at hurufan nuri bayna shafahihim fatadawwa'at miskan yufidu bayana rafa'u kitaballahi fawqa ru'usihim litakuna nuran fi adh-dhalami fakana subhana man wahaba al-ila man wahaba al-ujura li ahliha وهدى القلوب وعلم الإنسان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zamu ci gaba da karatunmu na wato ilmu tajwid, kuma mun kawo gaba ta basmala da isti'aza. Zamu tashi huskokin da suka halatta a karanta da su. Kama wujuhul isti'azati ma'al basmalati inda awwal sura. Nawa ne huskokin isti'aza tare da basmala a gun harkun kowace sura, a wato a harkun sura? Idan mutum ya zo zai yi karatu, bi ma'ana idza atal qari'u bil isti'azati wal basmalati inda awwal sura fa kam wajhan fihi. Idan makaranci ya zo ga isti'aza da bismillah yana so ya yi su tare, sannan wurin harkun sura, to huska nawa ke akwai? Fihi arba'atu awjuhin, akwai huskoki guda huɗu. Ta ɗaya, qat'ul jami', wato fasulul jami' shine qat'ul jami', rarrabewa gaba ɗaya ayi su daban-daban shine qat'ul jami', wato yayyankewa gaba ɗaya. Ai qat'ul isti'azati anil basmalati wa qat'ul basmalati an awwal sura, shine yanke isti'aza daga bismillah, ayi ta daban, ayi bismillah daban, sannan a yanke bismillah daga farkon sura. To shine huska ta farko. Mithlu, misali, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A numfasa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga wannan huskoki kenan. Ya halatta kai isti'aza daban, kai bismillah daban, kai fara farkon sura daban. Shine huska ta farko, qat'ul jami. Sai na biyu, qat'ul awwal wa waslu thani bi thalis. Yanki na farko da sadar da na biyu da na uku. Ai qat'ul isti'azati, yanki isti'aza ai ta ita dai, wa wasul basmalati bi awwal sura, da sadar da bismillah da farkon sura. Mithlu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai kai numfashi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan ya huska ta biyu kenan. Na'am, sai huska ta uku. Wasulul awwal bithani ma alwaqfi alayhi wa qat'u thalith. Sadar da na ɗaya da na biyu tare da tsayawa a kai a yanki na uku daban. Ai wasulul isti'azati bil basmala. Sadar da isti'aza da bismillah ma alwaqfi tare da tsayawa a yi numfashi, thumma awwal sura, sannan a fara farkon sura. Mithlu, misali, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Sai ma misalu kullum minha. To wannan an yi tsallake, akwai karatun da aka bari baya, na san kila an yi kuskure. To abin da aka gaba shine wasulul jami. In na samu dama zan rubuta maka shi. Wasulul jami, bari mu karanta shi. Sadarwa gaba ɗaya. Can qat'ul jami, sannan qat'ul awwal wasul sani bi thalith, sannan wasul awwal bi thani wa qat'ul thalith. To wanga na uku abin nan wasulul jami, shi kuma sadarwa gaba ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. To wannan shine. To sai a farkon bara'a, wanda shi kaga ta bambanta.
Eh, wanda mun ɗaya bayani.
Eh, wanda mun ɗaya bayani ne. To shi farkon bara'a shi ma duk an bar karatu a shi, wanda bari zan zo da shi wanda yake yana rubuce, sai a yi shi. Yana yi?
Eh, gane na.
Ok, sai a yi shi, sa'an nan sai a abin nan, sai a shigar da shi, ko kuma a zo da shi sai a rubuta shi nan ta yadda ba za a samu abin nan ba.
Na'am. Na'am.
Na'am. Ko kana tsaye da shi kaɗan? Na'am. To nan farkon bara'a in mutum ya kare amfani. To abinda aka baro wanda yake ban gan shi ba zan rubuta maka shi shine ne a hukuncin huska nawa ke akwai idan mutum ya kare nan kaga an hada da bismillah da isti'aza. To yadda karatun yake, huska nawa ke akwai in an kace da isti'aza ya zan mutum ya zo tsakanin surori ya ƙara wagga sura zai shiga wagga. To huska huɗu akwai, amma uku sun halatta, ɗaya bai halatta ba. Fihi sai ka ce iyan ce kam wajhul isti'azati bayna surataini, wajhul basmalati bayna surataini, ko kuma idza atal qari'u bil basmalati bayna surataini fa kam wajhan fihi. Idan makaranci ya zo ga bismillah tsakanin surori guda biyu ya ƙara wagga zai bismillah ya shiga wagga, huska nawa ke akwai ga wannan kira'a da muke wannan riwaya ta Hafs an Asim? To fihi arba'atu awjuhin, yana da huska huɗu, thalathatun ja'izatun wa wahidun ghairu ja'iz. Insha Allah mun zo jibi za mu rubuta. Huska uku sun halatta, huska guda bata halatta ba. Amma thalathatul ja'izatu, amma huskoki uku wanda suka halatta shine na farko qat'ul jami, yayyankewa gaba ɗaya. Sai ka ce narun hamiya, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur. Huska ta biyu shine cikin wanda suka halatta wasulul jami, sadarwa gaba ɗaya. Sai ka ce narun hamiyatin bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur. Sai huska ta uku shine qatul awwal wa wasul thani bi thalith. Narun hamiya, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur.
Eh, sun cika guda uku kenan.
Ka gani guda uku. To wanda bata halatta ba shine ka ce narun hamiyatin bismillahir rahmanir rahim, ka tsaya nan. Don wanda bai san yadda abubuwan suke ba zai yi tunanin bismillah ga cikin sura take.
Sauran cikin sauran wancan sura gairu ja'iz.
Eh, to shi yasa aka ce ita bata halatta ba. Saboda haka huska uku ke halatta su ne. To sai bayan ya kawo sai ce to me ya hukuncin bismillah tsakanin suratu Anfal da suratu Bara'a? To shine ya kawo misalai kawai ya yanke wani karatu mai yawa. To shi ko wannan suratu Bara'a akwai as-saktu, akwai alqatu, ka gane ko? Akwai alwaslu. Ga wannan riwaya kana iya yin wato alwaslu kuma kana iya yin alqatu. To shine da ya kawo sai ya kawo misalai. Na farko alwaslu, kace inna Allaha bi kulli shay'in alimun bara'atun min Allahi wa rasulih. Ka kai waslu ga wannan riwaya ta Hafsu.
Wasu ba.
Sannan kana yin alqatu sai ka ce ni inna Allaha bi kulli shay'in alim bara'atun min Allahi wa rasulih. Kaga to wasu na da saktu, to amma shi na da alqatu wal waslu. To daga nan sai ya kawo misali sai ce ma misalu kullum minhum, me misalin kowane daga cikin su? Sai ce misalul qati, kaga shi an na farko. Misalul qati, misalin yankewa, kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim bara'atun minallahi wa rasulih. To nan ma isti'aza ce, ma isti'aza ce yake magana kahin bismillah din. Sai na biyu wa misalul wasl, misalin sadarwa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin. To sai kama wujuhil lati bainal anfal wa bara'a, fuskoki nawa ke tsakanin suratul anfal da suratul bara'a? Yace za arada alqari'u wasla akhiri wato anfal, idan makaranci ya so sadar da akhirul anfal, ƙarshen suratul anfal wa bara'a, falahu thalathatu awjuh, yana da huska uku. Yawwa, alqatu wasaktu wal waslu. Akwai alqatu ga wannan riwayan ma, akwai alwaslu, akwai alsaktu. Sai ka ce ya ce ma misalul qati, me misalin alqatu? Misaluhu Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Ai numfashi. Bara'atun min Allah wa rasulih. Sai ma misalu sakt, menene misalin saktu? Tsayuwa ba tare da numfashi ba. Misaluhu, misalin shi, inna Allaha bi kulli shay'in alim alim. Bara'atun min Allah. An tsaya ba tare da ayi numfashi ba, kaga sinu. Sakta latifa. Sai ma misalul wasl, menene misalin sadarwa? Misalin shi, inna Allaha bi kulli shay'in alimun bara'atun min Allah wa rasulih. To sai mu tashi kam halatal isti'azati inda ibtida'il qira'ati fi athna'i sura. Yaya isti'aza take in za a fara karatu tsakiyar sura? Da an ce tsakiya ko aya guda an ka ɗebe, to tsakiya kenan. To sai kai alama nan sai mu tashi nan insha Allah. Hadha wallahu a'lamu ahkamu al-ilmu inda sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To karatun da aka tsallako can za mu rubuta shi insha Allah jibi. Na yanzu ma sauƙi ga
Insha Allah. Na shidda.